Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ci gaba da nuna damuwa akan yadda jami'an tsaron Libya ke musgunawa bakin haure da ke ƙasar, bayan da a ɗaya gefen kuma suke ci da gumin mutanen da galibin su ke fitowa daga ƙasashen Afirka baƙar fata. Libya da Tunisia da ke wato arewacin Afirka sun kasance ƙasashe da suka yi ƙaurin suna akan abin da ya shafi bakin haure da ke bi ta ƙasashen domin zuwa Turai ta barauniyar hanya. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan batu, inda ya dubi halin da bakin haure ke shiga na wahalhalu.
Wani samaman da jami'an tsaron Libya suka kai a baya-bayan nan a wani garin da ake kira Juwara a gaɓar ruwa, inda bakin haure ke haɗuwa musamman a wani shagon sai da gahawa, ya ritsa da mutane da dama waɗanda suka fito daga ƙasashen Afirka daban-daban. Mutanen da ke wannan wajen da ke iyaka da ƙasar Tunisia dai galibi kan yi zaman jiran aiki ne, kasancewar akwai wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Libya waɗanda ke ɗaukar su suna yi musu ƙwadago. Bakin waɗanda ke bin hanyoyi ba bisa doka ba na cewa tsananin cin mutuncin da suke gamuwa da shi na sanya su shiga wani yanayi na ɗimuwar da zai yi wahalar gaske su iya fita daga cikin yanayin. Tsananin azabar da ake ganawa bakin kan kai ga shafar hatta jariran da wasunsu kan yi tafiyar da su, inda suke kaiwa ga mutuwa. Kafin isar su ƙasar ta Libya da wasunsu kan tsaya a Tunisia, da jama'a suke gamuwa da cin mutunci kala-kala daga jami'an tsaro na gwamnati. Bincike dai ya gano yadda abubuwan da ke sanya wannan matsala ta bakin haure ke ci gaba da faɗaɗa, duk da irin tarnaƙi da ake fuskanta daga ɓangarori daban-daban. Kamar yadda babban jami'i a cibiyar raya dimokuraɗiyya ta Chatham House da ke birnin London na ƙasar Birtaniya, Mr. Tim Atam, yake cewa.
In some ways, the same things that make it
Ya ce ta wasu hanyoyin matsalolin da ke zama tarnaƙi ga yaƙi da safarar bakin haure a Libya su ne suke juyowa su zama dalilan da ke sanya mutane kama hanya. Idan aka duba rigingimu da ke sanya wasu neman tafiya ta Libyar da kuma karyewar doka da oda su ke sanya kasuwar safarar mutane da haramtattun kayayyaki ke ƙara ƙaruwa. An kuma kai wata gabar da su ma jami'an da ke afkawa waɗannan baƙi a gefe guda suna samun amfani daga abin da ke faruwa a wajen. Ta hakan ne suke ƙyale matsalar ke ci gaba da ƙaruwa.
Are really also profiting from it and allowing it to continue.
Wannan matsala ta safarar bakin haure a nahiyar Afirka dai na haddasa asarar rayukan mutane da dama a duk shekara, inda ake zuba gawarwakin wasu daga cikinsu a manyan ramuka. Ko a ranar Talatar makon jiya ma, babban jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya buƙaci hukumomin ƙasar Libya da su gudanar da cikakken bincike akan wasu manyan kaburburan da aka gano gawarwakin baƙar fata a iyakar ƙasar da Tunisia, da ma wani da aka samu a Aljahariya cikin watan Maris mai ɗauke da gawarwakin mutum 65. Wasu daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya ma dai na cewa matsi tare da matakai daga manyan ƙasashen duniya su ne kaɗai za su iya takawa lamarin birki. Mr. David Yabiyo wani mai fafatukar kare haƙƙin bil'adama ne, musamman na baƙin haure a Libyar.
I do have hope that
Ya ce ina fatan ganin ingantuwar lamuran bakin haure a nan gaba, amma kuma da wuya ne hakan ya iya yiwuwa idan har Tarayyar Turai ba ta yi maganin siyasar da ke cikin lamarin ba, musamman ma masu yi wa abin kafar ungulu da ma waɗansu gwamnatoci na waɗansu ƙasashen.
militias, the governmental bodies.
Cikin 'yan shekarun da suka gabata ne dai ƙasashen Libya da Tunisia suka zama tunga ta bakin hauren da ke fitowa daga ƙasashen Afirka baƙar fata. Kuma dukkaninsu ƙasashe ne da suka sanya hannu da Tarayyar Turai a game da yaƙi da safarar bakin hauren da ke bi ta tekun Bahar Rum domin ganin sun shiga ƙasashen Turai ta barauniyar hanya.
To Allah ya kyauta, rahoton Muntaka a
Allah ya tsallakar da ku gadar da ba a tsallake ta sai an zubar da jini, an yi yaƙi, an mutu. Amma Allah ya muku wannan a cikin ruwan sanyi. Kuna da abin da za ku gaya wa Allah banda ku bi shi? Ba ku da abin da za ku ce wa Allah, mutanen Nijar, illa ku ce alhamdulillah. Sojojinku, ku yi musu addu'a Allah ya karfafe su. Sun yi tunani, duniya ta yi mamakin tunanin sojan Nijar, yanda Allah ya bashi juriya, Allah ya bashi tsayawa, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi siyasa, Allah ya basu iya magana, ta yanda Allah ya kuɓutar da su daga dukkan makircin da ake. Muna fatan.
Mun sani akwai wasu makirce-makircen da ake ta yi, amma da ikon Allah da riko da addini, insha Allahu Allah ba zai kwantar da ku ƙasa ba. Da ikon Allah za a samu nasara. Muna musu addu'a, waɗannan sojoji wanda suke riƙe wannan ƙasa, Allah ya taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka haɗa kawukansu. Ya Allah, talakawan wannan ƙasa na Nijar da masu mulkin da masu sarauta da 'yan kasuwa, Allah ka dunkule su wuri guda. Allah sa ku fahimci kanku, Allah sa ku gane rauninku, Allah sa ku gane ci gabanku, Allah ya bunkaɗo muku arzikin ƙasar ku, ku ci gaba da moriya. Allah ya ba ku ilimi mai albarka, ya ba ku ilimi mai amfani. Allah kar ya bar faɗa a tsakaninku, Allah kada ya bar yaƙi a tsakaninku. Allah ya sa ƙasar Nijar ta zama abin buga misali a Afirka wajen jin daɗi, rayuwa mai jin daɗi, wajen kwanciyar hankali. Wallahi muna kyautata muku zato, muna tsammanin alkhairi a tattare da ku, ba mu kaɗai ba, da yawa cikin ƙasashe. Wallahi wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki, kar ku yi rauni, ku ci gaba. Allah zai ba ku nasara kuma Allah zai taimake ku da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa, Allah ya taimake mu. Idan al'amura suka yi daidai, al'amura suka miƙe, to mu ma za mu zo mu sai filaye, mu gina gidaje a ƙasar Nijar, mu sakata, mu shakata, mu wala, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ne aka gudanar da wani zaman taro wanda shine karo na tara na ƙungiyar UEMOA a birnin Yamai a safiyar jiya. Taron da zai baiwa mahalarta taron damar yin bita ayyukan shekarar da ta gabata. Abokin aikin mu Kema Amadu ya halarci wurin, ga kuma tsaraba da ya muna akai.
Zaman taron bita karo na tara da wato ƙungiyar kula da canjin kuɗaɗe bai ɗaya na sefa UEMOA suka shirya a nan babban birnin Yamai, wanda zai ba ƙungiyar damar bita akan ayyukan da ta gudanar da kuma jadawalin tsarin ayyukan da za ta shimfiɗawa, musamman na ci gaba a cikin yankuna na ƙasashen yankin UEMOA. A cikin jawaban da suka fitar, mahalarta taron dukkaninsu sun yi bayani dalla-dalla a game da hanyoyi da matakai da za a bi domin waɗannan ƙasashe na yankin UEMOA su bunƙasa da al'amura na rayuwar yau da kullum da kuma jin daɗi da walwalar al'ummomin waɗannan yankuna da ci gaban tattalin arzikinsu. Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya jagoranci zaman taron, inda ya yi jawabin buɗe wannan taro. A cikin jawabin ne Firaminista ya tunatar da wato a mahalarta taron cewa wannan ƙungiya ta daɗe tana gudanar da ayyukanta kusan shekaru 30 za a cewa, amma babban abin da ya kawo koma baya da cikas a cikin tafiyar wannan karo na shekara ta 2023, musamman takunkumi na gera ba sabat da ƙungiyar CEDEAO ta ƙaƙabawa ƙasar Nijar, ya jayo naƙasu sosai a cikin tafiyar wannan ƙungiya tare da gurgunta ci gaban tattalin arziki. Firaministan ya kuma ja hankalin mahalarta taron cewa ƙungiyar UEMOA an girka ta ne don ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin ƙasashe na yankin wannan ƙungiya ta UEMOA, haka zalika da yadda za a bunƙasa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Daga nasu ɓangare su ma mahalarta taron ɗaya bayan ɗaya kowanne ya yi bayani tare da ba da ra'ayi kan yadda za a yi a samu daidaito da ci gaba mai ɗorewa a cikin tafiyar wannan ƙungiya na ganin ta sabke nauyin da aka ɗora mata na raya tattalin arzikin ƙasashe masu amfani da canjin kuɗi bai ɗaya na sefa. Daga ƙarshe dai an miƙa wato koke-koken ƙungiyar da abu da jadawalin tsarin da ƙungiyar ta shimfiɗa ga Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine.
A safiyar jiya ne cibiyar nan mai kula da lafiyar mata da yara kai hamma da maza cewa da CNRS ta gudanar da wani zaman taron ta a likitar garin Kolo. Taron da zai ƙara taimakawa mata a fannoni daban-daban akan sha'anin kiwon lafiyar su. Ga dai rahoton sashen Hausa na gidan Radio Talabijin Duniya ta haɗa muku. Lafiyar jiki na da muhimmanci sosai, musamman ma na mata da yara. Dalilin haka ne a ƙasar Nijar aka girka cibiya ta musamman wanda zai kula da lafiyar mata da yara kai har ma da maza, cewa da Centre Régional de la Reproduction. Cibiyar ta gudanar da wani zaman taron ta na taimakawa mata na yankin garin Kolo, wannan kuma akan mahimmancin saka sarari tsakanin wannan aihuwa da wancan aihuwa, da kuma yin gwaji na musamman akan cutar kansa na nono da kuma na bakin ma'aihuwa. Tabarakallah, masha Allah, matan garin sun karɓi kira inda suka fito dafifi zuwa wannan gidan asibiti kan samun waye kai na musamman akan planning familial, cewa Saka sarari tsakanin wannan aihuwa da wancan aihuwa da kuma yin gwaji akan cutar kansa guda biyu. Dr. Atuna Abubakar shine jagora na gidan likita na garin Kwalo, ya mana bayani akan wannan zaman taron.
Alhamdulillah, mu godiya ne za mu kawo matuka zuwa ga centre kin da ya doki, ya zabi district Kolo na wannan aikin, na wannan activity da za a yi na harka planification familiale da dépistage du cancer de col. Kenan aiki ne mu nan ga district sanitaire ba mu samu yi shi, can ne centre de Niamey ake yin shi. Kenan in zai yiwu sai mutanen mu, al'ummar mu ta district sanitaire de Kolo sun ta Niamey. Allah ya sa yanzu an doko centre gaba ɗaya zo nan ga wurin mu. Kenan sai mu ce mun gode matuka bisa ga haka nan. An yi aiki, sun zo mun yi aiki tare da su, an gaya ma al'umma sosai, an ga suna hitowa a samu ayi dépistage ke. Kenan mu dai district sanitaire de Kolo sai mu ce muna godiya sosai bisa ga centre kin da ma'aikatan mu da shugabannin mu duka, godiya sosai. Kiran da ke gare mu bisa ga mata, harka likita ba ma duka aikin likita da muke yi, zamanto suna ga haɗin kai sosai bisa ga ayyukanmu, harkar yara bisa ga vaccination, da harkar su ma mata da kansu bisa ga harkar aihuwa zuwa CPN, zuwa aihuwa maternité, kuma da kawo yara ƙanana zuwa consultation nourrisson.
A nata ɓangare, Dr. Furera Isufu ita ce jagora na wannan cibiya na CNRS, ita ma ta yi mana bayani akan wannan zaman taron nasu.
Mun zo ne mu tallafa ma équipe kin ga na Kolo bisa kan hanyar planification, wani sawar lokaci tsakankanin aihuwa, mu profite kuma mu yi musu dépistage kin abun nan dibin bakin ma'aihuwa da nono. Ban gani in babu wani ciwo gare shi don a samu a ɗauki mataki tun bai kai ga babban ciwon ba na kansa. Kuma wannan planification ke mata suna da wani préjugé bisa gare shi, ba su wani bi ba mata duka ke yarda ba suna accept shi ne. Muka ci ƙara mu zo kusan mata nan mu kama ma district ga na Kwalo a samu a waye ma mata kai su gane menene avantage kin ga na yin planification ga gare su daga yaran su. Mun zo tallafa musu ne in mi profite mu dépistage kenan ga mata.
Saka sarari tsakanin wannan aihuwa da wancan aihuwa abu ne wanda yake da mahimmanci sosai domin zai taimaka wa iyalai su rayu cikin kwanciyar hankali, natsuwa, koshin lafiya da farin ciki. A fannin gwajin cutar kansa kuma, Hausawa dai suka ce rigakafi ta fi magani, kenan yana da kyau da mata su rinka zuwa asibiti lokaci zuwa lokaci domin sanin cikin yanayin da suke akan wannan cuta, domin cuta ce wanda idan aka gano ta akan lokaci to tabbas za a samu mafita a kai, amma fa idan lokaci ya kure to sai dai taimakon Allah. Masu sauraron muka kuma tare cewa labaran suna zawa muku ne daga nan sashen Hausa na gidan Radio Duniya FM. Lokacin damana dai lokaci ne wanda mutane mafi yawa suke buƙatuwa zuwa ga gidajen sange, wannan kuma domin samun kariya ta musamman na cizon sauro wanda ke ɗaya daga cikin abin da ke haifar da masassaran cizon sauro. Domin sanin yadda kasuwancin gidan sangen ke ci gaba da wakana, abokan aikin sun leƙa wani ɓangare inda ake gudanar da kasuwanci. Kai mu Amadu.
Yanzu dai muna cikin lokaci na damana wanda a cikin shi ne ake samun matsalar sabro waɗannan lokuta. Wannan yasa abokan aikinmu suka kusanci masu saida wato gidan sabro inda ake gargaɗi ko da yaushe a yi amfani da gidan sabro domin kariya ga cutar da sauro yake sakawa ga al'umma. Mun dai firanta da masu sayar da gidan sauro inda suka ce wannan lokaci ana samun al'umma na zakkuwa suna saye domin kariyar iyalansu da lahiyar jikinsu. Haka zalika wato gargaɗi ne da likitoci da ƙungiyoyi suke ba wa al'umma ko da yaushe su ce ku kare lahiyar jikinku ta hanyar gidan sauro da kuma ɗaukar matakan daƙile ko kashe waɗannan sauro da ke damuwar al'umma ta hanyar wato shara da watsa ruwa cikin gidaje da dai sauransu. Ko da yaushe ana gargaɗi ga al'umma a kiyaye da hakan. Su ma masu sayan gidan sauron da aka tambaye su sun ce eh, muna saye ne don mu shiga mu kare lahiyar mu, mu kariya ga wannan sauro mai turawa mutane cuta. Wannan yasa muke amfani da shi kuma muke zauwa mu sai shi inda masu saida. Wannan dai wani babban wato mataki ne da al'umma ke ɗauka don su kare kansu ga cutar sauro, wanda a koda yaushe cikin damana yake sa wannan cutar masassarar cizon sauro da ke kawo illa ga lahiyar al'umma, inda miliyoyin al'umma na ke kamuwa da wannan cuta, daga ciki saura ma na rigan mu gidan gaskiya.
Allah ya kyauta, ke mu Amadu. Zogale ko kuma mu ce moringa a harshen Faransanci na cikin cimakan marmari wanda mutane suka yi amfani zuwa a gare shi a hali yanzu domin zogalen na da sauƙi sosai. Haka ya sa muka shigo a cikin kasuwannin birnin Yamai da kewaye domin Gani yadda saye da sayarwa na wannan zogalen ke wakana, ga rahoton da gidan radio talabijin duniya ta haɗa muku.
Zogale na cikin Da ke da amfani sosai ga jikin ɗan adam, kuma cikin wannan lokacin ne ake samun ta sosai a cikin kasuwanni na birnin Yamai da kewayenta, har ma a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. Domin gani da ido, abokan aikin mu sun leƙa a cikin wata kasuwa domin gani yadda kasuwancin wannan zogalen ke ci gaba da wakana, inda suka haɗu da Malam Abdulaziz Isaka, inda ya bayyana cewa lallai cikin wannan lokacin ne ake samun zogale sosai kuma farashin ta na da sauƙi, amma nan zuwa gaba abin zai wuya, domin idan ruwan sama suka yi yawa samun zogalen zai wuya sosai kuma farashin zai iya hauhawa. Kuma ana fito musu da wannan zogale ne daga garin Torodi, Balle Yara da kuma Namaru, da ya amfani da wannan kira zuwa ga masu saye da sayarwa, mata kenan ko kuma maza waɗanda suke kasuwancin zogalen, da su ɗarmi aniyar zuwa saye, domin nan zuwa gaba farashin zai hauhawa, kuma za su yi amfani da wannan lokacin domin su sayi su rinka shanya, ko nan zuwa gaba za su iya amfani da wannan zogalen. A masana tarihin cimaka dai sun bayyana cewa zogale na da amfani sosai ga jikin ɗan adam, domin tana ɗauke da sinadaran wanda ke taimakawa jikin ɗan adam.